Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. An sake fuskantar wani tsaiko a shirin gurfanar da dakataccen gwamnan Babban Bankin Najeriya, Mr. Godwin Emefiele, a gaban kotu dangane da zargin karkatar da naira biliyan 6.9. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja bata lissafa shari'ar da ake yi wa Emefiele a cikin shari'un da za ta saurara a Laraban nan ba. Lauyoyin Emefiele da na hukumar tsaro ta farin kaya DSS, waɗanda su ne masu gabatar da ƙara, ba su halarci zaman kotun ba. Ba dai bayar da dalilin da ya sa shari'ar ba ta cikin jerin shari'un da za a saurara a kotun ba. Hukumar DSS dai bata mayar da martani ga tambayoyin da kafar yaɗa labarai ta BBC ta yi mata game da wannan lamari ba. A ranar Alhamis da ta gabata Emefiele ya bayyana a gaban kotu, amma kotun ta ɗage zaman sauraron ƙarar saboda Sa'adatu Yaro, wata ma'aikaciyar Babban Bankin Najeriya kuma wacce ke fuskantar tuhuma tare da Emefiele, bata bayyana a kotun ba. Wannan dai shine mai shari'a wannan shi yasa mai shari'a Hamza Ma'azu ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 23 ga watan Agusta. Yaro da Emefiele suna fuskantar tuhume-tuhume 20 daga hukumar DSS da suka hada da zamba da haɗin baki da bayar da cin hanci da rashawa ga abokan hulɗa. To a nan ma wata kotu a Birtaniya ta tuhumi tsohuwar shugabar ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC, Diezani Alison Madueke, da laifin karɓar cin hanci a lokacin tana riƙe da mukamin ministan mai a Najeriya. Hukumar da ke yaƙi da manyan laifuffuka ta NCA a Birtaniya ce ta ce ta bayyana haka a ranar Talata. A cewar hukumar, muna zargin Diezani Alison Madueke da yin amfani da kujerarta a Najeriya ta karɓi kyautar kuɗaɗe saboda ta ba da wasu kwanturagi na miliyoyin fama-famai, a cewar Andy Kelly da ke shugabantar sashen laifuffukan ƙasa da ƙasa a hukumar ta NCA. An ba da belin Alison Madueke mai shekaru 63 tun bayan da aka kama ta a watan Oktoba a London a shekarar 2015. A ranar 2 ga watan Oktoba ake sa ran za ta gurfana a gaban kotu, a cewar hukumar ta NCA. Lauyan tsohuwar ministan man ya shaidawa kafar yada labarai ta AFP cewa Diezani Alison Madueke za ta kalubalanci zarge-zargen da ake mata. Alison Madueke ta riƙe mukamin ministan mai a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasar nan Goodluck Jonathan tun daga shekarar 2010 har zuwa 2015. Sabon ministan tsaron ƙasar nan Muhammadu Badaru Abubakar da takwaransa Dr. Bello Matawalle sun fara aiki a shalkwatar ma'aikatar tsaro ta tarayya a ranar Talata. A jawabinsa jim kaɗan bayan karɓar ragamar aiki daga Dr. Ibrahim Kana, babban sakatare a ma'aikatar, Badaru ya ce zai sake duba rahotanni da aka gabatar a baya dangane da halin da tsaro yake ciki a ƙasar nan. Ya ce zai yi haka ne da zimmar ganin an daƙile matsalar rashin tsaro tare da kawo zaman lafiya a faɗin Najeriya. Ministan ya ce ba za su ci amanar da Shugaba Bola Tinubu ya damƙa a hannunsu ba, don haka ya buƙaci hafsoshin tsaron ƙasar nan da su gabatar masa da bayanin abubuwan da suke buƙata da za su taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. A cewarsa, za mu miƙa wa shugaban ƙasa jerin abubuwan da ake buƙata kuma ina da yaƙinin cewa zai riƙa sanya idanu. Badaru ya tabbatar da cewa jagorancinsu zai kawo gagarumin canji a ɓangaren tsaron Najeriya, inda ya ce ba zai yi wasa da mukamin nasa ba. To shi ma a wani labari mai nasaba da wannan, sabon ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Muhammadu Bello Matawalle ya ce shi da takwaransa ministan tsaron ƙasar nan Muhammadu Badaru Abubakar za su baiwa mara kunya a ɓangaren samar da tsaro a faɗin Najeriya. A yayin da yake jawabi a wani taron liyafa da aka shirya masa domin taya shi murnar samun matsayi a Abuja, Matawalle ya ce ya yi ta jin bayanai ana ta cewa shi da Badaru ba su da ƙwarewa da za su iya magance matsalar tsaron da ƙasar nan ke fuskanta. Tsohon gwamnan na jihar Zamfara ya ce masu faɗan wannan magana ba su san me ake nufi da tsaro ba. Matawalle ya ce a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara babu abin da bai yi ba domin daƙile matsalar tsaron da jihar ta fuskanta, inda ya ce an kwashe tsawon lokaci ba tare da samun labarin faruwar wani abu na tayar da hankali a jihar ba. Karamin ministan tsaron ya ce ya bullo da matakai da dabarun yaƙi da 'yan bindiga a sa'ilin da yake gwamna a jihar ta Zamfara.
Bello Matawalle na daga cikin ministocin da za su fuskanci babban ƙalubale a ma'aikatunsu sakamakon yadda tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar nan, kama daga ayyukan 'yan fashin daji a arewa maso yamma da Boko Haram a arewa maso gabas da kuma matsalar 'yan awaren Biafra ta IPOB a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Ministar fasaha da harkokin ƙere-ƙere Hannatu Musa Musawa ta buƙaci marubuta waƙoƙi da mawaƙa daga ko'ina a cikin Najeriya da su samar da wata waƙa ta musamman ga ƙasar nan. Ta ce tana ganin yana da mahimmancin gaske a samu waƙar da ke wakiltar ƙasar baki ɗaya. Ministar ta ƙara da cewa waƙar za ta taimaka wa mutane su ƙara yin imani da Najeriya da manufofinta. A cewarta, sanarwar da ofishin yaɗa labarai na ministar ya fitar a ranar Talata ta bayyana haka ne a jim kaɗan bayan naɗa ta minista. A cewar sanarwar, a gaskiya ina son mu samu wata waƙa ta musamman da ke wakiltar Najeriya. Ina fata marubuta waƙa da mawaƙan kaɗe-kaɗe daga sassa daban-daban na Najeriya za su fara tunanin hakan. Musa Musa ta kuma yi alkawarin yin aiki tukuri domin ganin martabar Najeriya ta inganta. Hukumar kula da 'yan yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta sake buɗe sansanin horar da masu yi wa hidimar ƙasa, wato masu aikin hidimar ƙasa, a birnin Maiduguri, jihar Borno, bayan shafe shekaru 13 yana rufe. A shekarar 2011 ne aka rufe sansanin bayan ta'azzarar hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram tare da yi wa da suka yi wa jihar katutu a shekarar, wato a shekarun baya. A yayin bikin rantsar da matasan masu yi wa ƙasa hidima a sansanin, shugaban hukumar reshen jihar Muhammadu Adamu ya yaba wa gwamnan jihar Babagana Umara Zulum akan jajircewarsa wajen sake buɗe wannan sansani. An dai buɗe sansanin ne na wucin gadi a makarantar horas da malaman Arabiya a cikin tsauraran matakan tsaro. Masu hidimar ƙasar waɗanda suka haɗar da maza 629 da mata 496 ne ke karɓar horo a sansanin. A gwamnan jihar ya yi bayyana farin cikinsa tare dangane da sake buɗe sansanin, yana mai cewa hakan alama ce da ke nuni da yadda zaman lafiya da tsaro suka inganta a jihar bayan shafe shekaru ana fama da hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram. Tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya kuma mai shiga tsakani a dambarwar ƙungiyar ECOWAS da sojojin da suka karɓe mulki a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya, ya bayyana fatan za a warware wannan rikici a cikin lumana. Janar Abdulsalami ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da manema labarai a fasar, wato a fadar Aso Rock da ke Abuja, jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaban ƙungiyar ta ECOWAS kuma shugaban gwamnatin Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Cewar Abdulsalami, akwai haske a tattaunawar da ya yi da jagororin juyin mulkin Nijar kuma za a samu maslaha.
To, kamar yadda ka sani, su shugabanninmu na ECOWAS sun naɗa ni mai shiga tsakani cikin wannan al'amari. To, mun je Nijar mun fara magana da su, kuma abin da suka gaya mana shine muka zo muka gaya ma shi shugaban namu don ya tattauna da 'yan uwansa. Abin da ya ba mu sha'awa daga wannan tafiya, an buɗe ƙofa an fara magana. Su sojawa sun ce ga lokacin da suke so za su ɗauka, kuma kaga wannan ya kawo dalilin da shugabanninmu za su zo su zauna su ce a'a, ba mu yadda ba, ga abin da za ku yi. Za a samu haske mana, ai ka san kowa zai so ya ɗan ciza ya ga yadda za a yi. In Allah ya yarda za a samu mafita, ba shakka za a samu in Allah ya yarda. To, ba dai wanda yake so ya wani amfani da wani ƙarfi. In Allah ya yarda wannan magana da muke yi, in Allah ya yarda za mu samu mafita.
To ita ma jam'iyyar PRP ta buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta yi amfani da hanyoyin diflomasiyya wajen yunƙurin tunkarar gwamnatin mulkin soja a jamhuriyar Nijar. Shugaban jam'iyyar ta PRP na ƙasa Alhaji Falalu Bello shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abuja. A cewarsa, jam'iyyar PRP tana fatan cewa Najeriya da ECOWAS za su warware matsalar da ke tattare da Juyin mulkin Nijar cikin lumana ta hanyar tattaunawa ba tare da zub da jini ba. Ya kara da cewa muna kira da babban murya ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ECOWAS na yanzu da ya himmatu wajen neman tattaunawar diflomasiyya wajen warware matsalolin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar ba tare da ɗaukar duk wani mataki da zai kai ga gwabza yaƙi ba. Jam'iyyar Labour mai hamayya a ƙasar nan ta musanta batun tattaunawa da takwarorinta na PDP da NNPP domin samar da jam'iyya guda da za ta tunkari jam'iyya mai mulki ta APC a zaɓe mai zuwa. Jam'iyyar ta Labour ta bayyana haka ne bayan da wasu daga cikin jaridun ƙasar nan suka ruwaito cewa ana wata ganawa tsakanin 'yan takarar shugabancin Najeriya na PDP da Atiku Abubakar da na NNPP Rabiu Kwankwaso da kuma Peter Obi domin haɗewa waje guda. Mai magana da yawun jam'iyyar Labour na ƙasa, Dr. Tanko Yunusa, ya ce iya abin da suka sani shine akwai tattaunawa ta fahimtar juna da ake yi tsakanin ɗan takararsu da na NNPP da na PDP, kuma babu shi, kuma hakan ba ta da alaƙa da batun samar da jam'iyya ko wani abu mai kama da hakan. Haka kuma Dr. Tanko Yunusa ya ce ko da za a haɗe ɗin, wato ko da za a haɗe ɗin ma, to sai dai a ba su jan ragama ta fita koma kuma a sa su a gaba. A nan kuma uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta tabbatar da cewa gwamnatin Tinubu ba ta da nufin komai ga ƙasar nan sai alheri, duk da wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki saboda cire tallafin man fetur. Remi ta buƙaci 'yan Najeriya da su dubi irin nasarori da za a samu nan gaba, ba kawai ga ƙalubalen da ake fama da shi a halin yanzu ba, inda ta ce akwai nasara mai kyau a gaba. Ta bayyana hakan ne a sa'ilin da take karɓar bakuncin matan hafsoshin tsaron ƙasar nan da ta babban sifetan 'yan sandan Najeriya waɗanda matar babban hafsan tsaro Mrs. Ochogo Musa ta jagoranta. Mai ɗakin shugaban ƙasa ta ce gwamnatin mijinta na yin duk abin da ya kamata domin tabbatar da ganin ta rage wa 'yan Najeriya raɗaɗin da suke ciki bayan janye tallafin man fetur. Ta kuma ƙara da cewa 'yan Najeriya za su fara cin moriyar manufofin gwamnatin matuƙar abubuwa suka fara daidaita. Ta ce kundin ayyukan gwamnatinsu na Renewed Hope shi ma yana mara wa gwamnatin baya, don haka ta roƙi goyon baya daga wajen matan hafsoshin tsaron. Sannan kuma shirin zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan nan za ku ji cewa hauhawar farashi a Najeriya fa ta kai kaso 24.8 cikin 100. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda rahoton tashin farashin kayayyaki da ofishin ƙididdiga na ƙasa NBS ya wallafa a watan Yulin da ya gabata ya nuna samun hauhawar farashi da kaso 1.29 cikin 100 idan aka kwatanta da na watan da ya gabace shi, inda abin ya kasance a kaso 22.79 cikin 100. Manufar wannan rahoto dai shine auna sauyin da aka samu a farashin kayayyaki da ayyuka. A ranar 25 ga watan Yulin da ya gabata ne Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara yawan kuɗin ruwan da bankuna za su riƙa caza a kan basussuka daga kaso 18.5 cikin 100 zuwa kaso 18.75 cikin 100. Wato daga kaso 18.5 cikin 100 zuwa kaso 18.75 cikin 100. Ƙarin kuɗin ruwan na zuwa ne a daidai lokacin da farashin kayan abinci da na sufuri ke ƙara tashi sakamakon janye tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi.
Inda farashin litar man ta tashi daga Naira 184 zuwa fiye da Naira 600. Ƙungiyar BRICS ta ƙasashe masu dogon buri da bata fayyace bata da wata fayyatacciyar siga ta ƙunshi ƙasashen Brazil da Rasha da India da China da kuma Afirka ta Kudu da suka haɗu a kan muradin ƙalubalantar babakeren da suke jin ƙasashen yammacin duniya sun yi a cikin al'amuran duniyar nan. A yayin taron kolin ƙungiyar da ke gudana yanzu haka a yankin Sandton mai faɗin murabba'in mil 1 da hamshakan masu kuɗi a nahiyar Afirka ke zaune, ƙasar Afirka ta Kudu na karɓar bakuncin taron ƙasashen duniya a wannan mako cike da shauƙi da alfahari da sararawa da kuma 'yar dugunzuma. Yankin na Sandton lardi ne da ake hada-hadar bankuna mai matuƙar ɗaukar hankali a wajen birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu. Wuri ne da ƙungiyar ƙasashe masu haɓakar tattalin arziki ta BRICS da aka yi wato da ake lakabi da BRICS ya gudanar da taron ta na bana. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa, hamshakin ɗan kasuwa, yana cike da masaniyar cewa tattalin arzikin Afirka ta Kudu, wanda annobar corona ta tagayyara kuma yake fama da alƙaluman rashin aikin yi mafi girma da na rashin daidaito ido rufe, yana buƙatar ƙarin masu zuba jari daga ƙetare matuƙar ana son ƙasar ta taɓuka wato ta kuɓuta daga matsalar da take ciki ta hauhawar farashi. Hulɗar kasuwanci a tsakanin Rasha da Afirka ta Kudu kusan akwai ne ya babu, amma China tana ƙara zama muhimmiyar abokiyar hulɗa. Duk da haka ba ta kama kafar daɗaɗɗiyar hulɗar kasuwanci da harkokin zuba jari daga Tarayyar Turai da Amurka ba. Daga fannin labaran ƙetare kuma, an samu arangama mai ƙarfi tsakanin dakarun sojin Sudan da rundunar mayaƙan RSF a kusa da sansanin sojin da ke birnin Khartoum na ƙasar Sudan. A cikin wata sanarwa da sojojin suka wallafa a shafinsu na Facebook a ranar Talata da daddare, sun ce sun daƙile wani hari da RSF ɗin ta kai sansanin sojin da ke yankin Al-Shajara a kudancin birnin na Khartoum. Sojojin sun kuma yi iƙirarin kashe da yawa daga cikin mayaƙan RSF ɗin. A nata ɓangare, ƙungiyar RSF hukumar mayaƙan RSF sun ce sun ƙwace iko da wasu yankuna a sansanin tare da kama makamai masu ɗimbin yawa cikin wata sanarwa da suka fitar a shafinsu na Twitter. Gidan talabijin na Al'arabiya da ƙasar Saudiya ke ɗaukar nauyinsa ya ce har yanzu sojojin ne ke da iko da sansanin bayan kwashe kwanaki 3 ana gwabza fada a sansanin. A 'yan kwanakin nan fada na ci gaba da rincaɓewa a birnin Khartoum da biranen Omdurman da Bahari da kuma yankunan yankin Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dubban mutane ne suka mutu yayin da aka raba da dama sama da mutum miliyan 4 da muhallinsu tun bayan barkewar yaƙi a tsakanin sojoji da rundunar RSF a tsakiyar watan Afrilu. Jami'ai sun ce akalla mutane 17 ne suka mutu, sa'an nan kuma ana fargabar ɓacewar wasu mutanen da dama a wani mummunan lamari da ya faru a arewa maso gabashin India a yayin da wata gadar jirgin ƙasa da ake ginawa ta ruguje. Lamarin da ya faru ne a kusa da Sairang, kimanin kilomita 20 daga Aizawl, babban birnin jihar Mizoram, inda in ji wani babban minista. Ma'aikata kusan 40 ne a wurin sa'ilin da gadar ta ruguje, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar suka ruwaito. Har yanzu dai ba a bayyana musabbabin rugujewar gadar ba. Babban ministan Mizoram Zoramthanga ya ce ma'aikatan gaggawa sun gano gawawwaki 17 zuwa yanzu, a yayin da kuma da yawan mutanen yankin ke taimakawa wajen ayyukan ceto. Daga fannin wasa, wato daga fagen wasanni kuma, Chelsea na shirin kammala sayan mai tsaron gida George Petrovic daga New England Revolution akan fam miliyan 12.5. Dan wasan na ƙasar Serbia mai shekaru 23 zai fafata da Robert Sanchez a wurin samun matsayi na ɗaya a Stamford Bridge. Hakan na zuwa ne bayan da Kepa Arrizabalaga ya bar ƙungiyar ya koma Real Madrid a matsayin aro, a yayin da Edouard Mendy ya kulla yarjejeniya da Al Ahly. Petrovic ya buga wasanni 43 a gasar MLS Da New England Revolution, kuma ya buga wa Serbia karawa biyu. A halin yanzu golan Chelsea Marcus Bettinelli yana jinya, a yayin da Lucas Bergstrom mai shekaru 20 ya kasance a benci a wasanni biyu da Mauricio Pochettino ya ja ragama a gasar Premier League. Chelsea ta kashe kusan fam miliyan 323 wajen siyo 'yan wasa takwas a wannan kasuwar cinikayya ta bana. Firaministan Spaniya Pedro Sanchez ya caccaki shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain Luis Rubiales akan yadda ya sumbaci 'yar wasan da ta lashe gasar cin kofin duniya ta mata Jenni Hermoso. A cewar Firaministan, bayar da haƙuri akan lamarin kawai ba zai isa ba idan aka yi la'akari da girman abin da ya faru. Hotunan bidiyon da suka yaɗu sun nuna yadda Rubiales ya kama tare da sumbatar Hermoso a leɓe a kan mumbari a yayin bikin gabatar da kofin gasar cin kofin duniya ta mata da suka lashe a karon farko a ranar Lahadin da ta gabata, bayan da Spaniya ta lallasa Ingila da ci 1-0. A nata ɓangaren dai, 'yar wasan da aka sumbata Hermoso ta ce ko shakka babu bata so yadda shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Spaniya ya yi mata ba, amma ta kare Rubiales ɗin da cewa hakan ba wai wani abin damuwa ba ne. To da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.